Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da sake saduwa a cikin shirinmu na maraice kakanin labaran duniya. Za mu cewa an jiyo karar harbe-harbe da manyan bindigogi a babban birnin Chadi N'Djamena, wanda ya haddasa jita-jita juyin mulki. Gwamnatin Najeriya ta kaddamar da wani shirin watan karɓar haraji daga kamfanonin da ke ɗaukar ma'aikata daga ƙasashen waje. Dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara janyewa daga gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo mai fama da rikici. Haka kuma za mu cewa adadin waɗanda suka mutu a zirin Gaza ya tasamma 30,000 a yayin da ƙungiyoyin agaji ke kashe dimballar matsanancin yunwa a yankin. Ga labaran daki-daki. An jiyo karar harbe-harben manyan bindigogi a babban birnin N'Djamena na ƙasar Chadi a kusa da shaukatar babbar watan jam'iyyar adawar ƙasar, yayin da aka fara yaɗa raɗaɗin juyin mulki a ƙasar. Abdurrahman Gambo Ahmed na ɗauke da ƙarin bayani.
Tuni sojoji suka yi wa shalkwatan jam'iyyar adawar ƙawanya, kamar da yadda 'yan jaridar kamfanin dillancin labarai na AFP suka rawaito. Wasu bayanai na cewa an kaddamar da hari ne kan ofishin hukumar tsaron cikin gida a birnin N'Djamena, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana a wannan Larabar. Gwamnatin ta zargi 'yan adawar ƙasar da hannu a wannan farmakin ƙarƙashin jagorancin Yaya Dillo, sai dai tuni aka shawo kan lamarin, kamar da yadda gwamnatin ta bayyana, tana mai cewa an kuma kama waɗanda ke da hannu a harin kuma za a hukunta su. Harin na zuwa ne bayan an cafke wani mamba a jam'iyyar PSF bayan an zarge shi da yunkurin kashe shugaban kotun kolin ƙasar, kamar da yadda gwamnatin ta yi ƙarin bayani. Sai dai tuni Dillo, wanda ke da alaƙa ta jini da shugaba Muhammad Idris Debi Itno, ya bayyana harin kan hukumar tsaron cikin gidan a matsayin wanda aka shirya shi domin a aibata su. Wannan kuma na faruwa ne kwana guda da gwamnatin Chadi ta sanar cewa za a gudanar da zaɓen shugaban kasa a ranar 6 ga watan Mayu, inda shugaba Muhammad da Dillo za su fafata da juna.
A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta kaddamar da wani sabon tsarin haraji da zai wajabta watan zai wajaba wa kamfanonin ƙasar da ke ɗaukan kwararrun ma'aikata daga waje. Tsarin da gwamnatin ta ce zai taimaka mata wurin ƙara samun kuɗaɗen shiga. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin ƙaddamar da shirin a fadarsa da ke Abuja, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa harajin, baya ga inganta samun kuɗaɗen shiga, zai kuma bunƙasa rayuwar 'yan ƙasar tare da daidaita ayyukan yi. Ya buƙaci kamfanonin ƙasashen waje da ke aiki a ƙasar da su ƙara ɗaukar 'yan Najeriya aiki da daidaita hanyoyin samar da ayyukan yi tare da daƙile tazarar albashi tsakanin 'yan ƙasashen waje da ma'aikatan Najeriya. A nashi ɓangaren, ministan harkokin cikin gida na ƙasar Mr. Olubunmi Tunji Ojo ya ce makasudin samar da tsarin shine baiwa kamfanonin dama na shigo da ma'aikata daga ƙasashen ƙetare, amma idan har babu wani ɗan Najeriya da zai iya yin aikin da baƙin za su je yi. Ministan ya kuma ƙara da cewa tsarin zai kasance ƙarƙashin haɗin gwiwar gwamnati da kuma hukumar shige ta fice ta ƙasar, wadda za ta tabbatar irin waɗannan kamfanoni da ke ƙasar sun biya wannan haraji.
Gwamnatin Najeriya tare da haɗin gwiwar hukumar kula da bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi nasarar kwashe 'yan ƙasar 147 da suka makale a Libya a ƙoƙarinsu na tsallakawa nahiyar Turai ta teku. Wata sanarwa daga ofishin jakadancin ƙasar ta ce a jiya Talata aka tashi da bakin hauren daga filin jirgin saman birnin Tripoli, inda suka sauka a birnin Lagos a cikin daren ranar. Waɗanda aka kwashen sun haɗa da maza 78, mata 55 da kuma yara 13 da kuma wani jariri guda ɗaya. Sakamakon faduwar darajar naira, yanzu haka kasuwancin manya da ƙananan dabbobi ya faɗi warwas a kasuwannin Nijar. Tsawon shekaru dai 'yan Najeriya ne a kowane lokaci ke sayan dabbobi daga Nijar saboda neman sauƙi. To sai dai yanzu lamarin ya canza. 'Yan Najeriya ne ke tururuwar kai dabbobi Nijar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Alhaji Shamuna Sunusi da ya saba siyan dabbobi a Maraɗi saboda layya, a bana a Jibiya ta jihar Katsina ya sawo su, kuma ya faɗi dalili.
Yau an waye sa haya naira na 2,700 da wani abu jikka ɗaya. A yanzu ragon da nan wurin za ka sayi jikka 70. Kadiba Najeriya yanzu wajen san 170,000 kenan. In ka ɗauki wannan 170,000 kenan, ragon da za ta sau ma can wurin nan ko jikka 100 ba ka samu. Akwai sauƙi sosai da ba ka zato.
Wannan matsala da ta sa 'yan kasuwar dabbobi irin su Suleiman Arzika komawa ɓangaren ƙasashen Ivory Coast da kuma Burkina Faso.
Najeriya dai take kawo mana, eh, suke zawa. Ga yanzu mu suke kawo ma. Dan yanzu ba a ɗaukar dabba daga nan a Najeriya da ita. Kuma kasuwa a kwance take yanzu. A ana kaiwa Burkina da Cote d'Ivoire sai ana kai nan. Naira ma kuma ta ida taɓarɓarewa kuma duka shi kenan awon ya tsaya gaba ɗaya.
Ko a ɓangaren kaji da zabi, ɗaruruwan mata ne ke tururuwa kowace safiya a Najeriya, kamar Malama Zina.
Abin da ya sa muke zuwa Najeriya ɗaukar su saboda kawai a canza naira ta yi sauƙi kai ga sefa. In abin da za ka samu nan jikka 2, can kana iya samu ya 300. Kenan in ka zo ka gyara su, ina sai da su 2.5, ka samu abin da Allah ya baka. Kiwon su na can ya hinana, kuma kajin ma ba ɗaya bane. Tunda can wurin aka ɗauko su sun hi tsoka. Wanda za ka sayi nan ne jikka 3, in ka ɗauko can zaman jikka 2, ya hi ƙarhin zakara nana.
Ko ina a titunan Maraɗi dai waɗannan dabbobi ne zaka ga ana yawo da su don neman masaya. Yawancin masu wannan tallar 'yan Najeriya ne da ke buƙatar sefa.
Haka da Rukayya Abba Kabara. Mali ta yi jinjina dangane da ci gaban da ta ce an samu a ɓangaren samar da tsaro, musamman ma yaƙin da ake da ta'addanci a ƙasar taimakon Rasha. Jagoran diflomasiyar ƙasar Abdullahi Diop ya bayyana hakan a yau Laraba yayin wata ganawa da takwaransa na Rasha Sergei Lavrov a birnin Moscow, inda ya jaddada ƙudirin gwamnatin Mali na ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Mali ta fara ganin alamun nasara a ƙoƙarin take na samar da tsaro a ƙasar, inda a halin da ake ciki 'yan tawayen Abzinawa sun rasa iko da yankuna da dama da suke riƙe da su biyu bayan samamin da dakarun Mali suka kaddamar a kansu. Ma'aikatar sufurin Mali ta bayyana cewa mutane 31 ne suka mutu, wasu 10 kuma suka jikkata bayan da wata motar sufuri da ke kan hanyar ta.